Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi nasarar kama wasu mutane biyu da take zargi da masu sata da garkuwa da mutane ne, 'yan asalin jihohin Kaduna da Katsina, inda suka je wani ƙauye da ake kira da Arawa a cikin ƙaramar hukumar Ɗandume da niyyar garkuwa da wani mutum mai suna Mu'azu. Mai magana da yawun rundunar ASP Sadiq Abubakar ne ya bayyana haka a gaban manema labarai a hedikwatar 'yan sandan da ke Katsina. ASP Sadiq ya ce a yayin da suka samu nasarar kama mutanen, sun samu kwato bindiga kira AK-47 a hannunsu.
Samu nasarar kama Sa'idu Sale, ɗan shekara 20, wanda ke a garin Arawa, wanda ke ƙaramar hukumar Ɗandume ta jihar Katsina. Sannan mun samu nasarar kama wani wanda ake kira da Sani Beti, ɗan shekara 26, ɗan garin Dariya da ke Galadimawa a ƙaramar hukumar Giwa Local Government, wanda ke Kaduna State. Abin da ya faru shine, a wannan rana sun zo garin Ɗandume, wani ƙauye da ake cewa Arawa, inda suka je gidan wani mai suna Mu'azu da niyyar sun zo da muggan makamansu ƙirar AK-47, suna harbe-harbe, suka shiga gidan wannan bawan Allah da niyyar su garkuwa da shi. A yayin da muka samu rahoto, jami'anmu suka garzaya wannan ƙauye domin kai ɗauki, inda suka samu nasarar daƙile wannan niyya tasu, kuma aka samu nasarar kama wa'innan mutane biyu, sai kuma muka samu nasarar samun bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya.
Haka zalika, rundunar ta ce ta tunkari wasu 'yan ta'adda da ta samu labarin sun tare hanyar ƙaramar hukumar Kankara zuwa Sheme na jihar Katsina ɗauke da muggan makamai, suka kuma yi garkuwa da mutane huɗu.
3 ga watan Yuni na wannan shekara da muke ciki, da misalin ƙarfe 9:30 na dare, an samu wani koke akan cewa barayin daji sun fito sun tsare hanyar Kankara zuwa Sheme da muggan makamai kamar bindiga ƙirar AK-47, suna harbe-harbe, a inda suka yi garkuwa da mutane huɗu. Akwai Isa Sani Abdullahi, akwai Suleiman Lawal, akwai Hamza Musa da kuma Ibrahim Musa. A yayin samun wannan rahoto, nan da nan DPO na wannan yanki, wato na Kankara, ya jagoranci jami'anmu zuwa wannan guri, inda suka yi ba ta kashi da wayannan mutanen, suka samu nasarar kwato bindiga kwara ɗaya ƙirar AK-47 da harsashenta guda biyar.